Shagon Sha'aibu ya su maɗan, sai na ga kamar ya yi kamar da jiki. Ko da ya yi bugu na ta kai kwance. A gyara. Sai Lali ya ce ban kaza. Kano.
To, wannan dambe ga ta nan dai za a tashi kamar dai da kuke gani. Dan Bahagon Bahagon 'Yan Sanda. Bahagon Bahagon 'Yan Sanda ya tahi, Bahagon 'Yan Sanda ya dawo. Bahagon Bahagon 'Yan Sanda kenan, kamar dai da kuke gani. Gashi nan a gaban Ashafan Kiɗa Ɗan Bube, inda za a yi ta da ƙare da shi da 'Yar Mage. 'Yar Mage shi ma ya riga ya fito, kamar dai da kuke gani, za a yi ta da ƙare. Ebola, Bahagon 'Yan Sanda. Ta riga ta faɗa, kamar dai da kuke gani. Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus, Ebola Doki daga ɓangaren kudu. Alhaji Manar Ɗan Galadima, Alhaji Manar Garbo, Alhaji Manar Gambo, siyaman na Kudawa da ke jihar Katsina, da shi da Alhaji Nasiru Wamboyi, shi ma dai a cikin garin jihar Katsina, inda ake fafata wannan dambe tsakanin 'Yar Mage na Alhaji Manar Ɗan Galadima da ɗan Bahagon Bahagon 'Yan Sanda na Alhaji Nasiru Wamboyi. Ebola Doki, Bahagon 'Yan Sanda, ana kallon kallo kamar dai da kuke gani. Ebola Doki, Bahagon 'Yan Sanda na Audu miyagun miyagun kaya, da shi da Ebola Dokin sababi.
Ku sani wannan dambe na 'Yan Mage da Sambon da za a yi yanzu ba mu ɗora shi sai ranar Talata. Sannan duk wanda muka kama yana aza mana dambe, idan mun yi dambe za mu yi ƙararsa a wurin sarkin yamma, zai biya mu tara naira 100,000. Saboda akwai jami'an da aka saka mu nan ba mu ba mu saki a yau ba. Sannan kuma mun daina live, nan za a zo a kalli dambe, ba ma live. Wannan dambe ba mu ɗora shi sai ranar Talata. Yawwa, sannan kuma mun daina live, ba mu live, ana ake dambe. In kuma muka kama kana sa mana dambe group, babu group ɗin da ba mu ciki, za mu yi ƙarar ka wurin sarkin yamma, kana ɓata mana aiki.
'Yan Mage.
Sai na lambar na ba labari.
Bahagon Bahagon 'Yan Sanda, 'Yar Mage, Bahagon Bahagon 'Yan Sanda, 'Yar Mage. Ana dafa dafa mugun dambe, bahago ne da bahago suke ɗauki ba daɗi. Ebola Doki da shi da ɗan Bahagon 'Yan Sanda. Wannan ɗauki ba daɗi an riga an saba yin ta kamar dai da kuke gani. Na Bahagon 'Yan Sanda da na Ebola Doki. Bahagon Sanda, ‘'yar mage, ‘'yar mage, Bahagon 'yan sanda, ‘'yan mage na Ebola, Bahagon 'yan sanda, ‘'yan mage, ‘'yan mage na Ebola doki, na Bahagon 'yan sanda, na Audu miyagu miyagun kaya. Wallahi yaƙi ya so ɓaci, kamar da yadda kuke gani, ɗan Bahagon 'yan sanda da shi da ‘'yar mage, alƙali na tsakiya ne ya raba wannan dambe, ya ce a je a shawo ruwa domin an hoci kuna kwaɗo, kowa ya ji kowa a wannan turmi na farkon kamar dai da kuke gani. An sha ruwa an dawo turmi na biyu kamar dai da kuke gani tsakanin shi ‘'yar mage na Ebola na Alhaji Manar Ɗan Galadima daga ɓangaren kudu da Bahagon Shagon 'yan sanda. Bakin Bahago ya tafi, bakin Bahago ya dawo daga ɓangaren Jamus. Bahagon 'yan sanda, ‘yar mage, Ebola doki, Bahagon 'yan sanda. ‘Yar mage, Bahagon 'yan sanda ya yi dogon naushi kamar yadda kuke gani.
Jamus ba za ta kwanta ba, ya ce ba hawa ya sanda kun jefe mun taɓa wani shagen yaro wai ga Allah na dogon da yaro kaya zai kai dan yaro da musa ya ci uwar ku ko shi ne kayan ka da ka baro ni ka je ka ɗauka ya dawo na Katsina. Wai ga Allah na ko shi ya baro da kasa abin.
'Yan sanda Bahago, ‘yar mage.
Ya ce wallahi in dai yana na koyar da sai hada da dubara da shekar mahawa yan sanda da shekar mai nasara mana wai ni Allah na da shekar mana aino wala hawla wala quwwata illa billah. Dan galadi ma ya ta gudu hada tashin.
Bahago 'yan sanda ya so ya hau karin 'yar magen, amma 'yar magen idan su abu da yake kamar yadda kuke gani. Dan bakin Bahagon 'yan sanda, 'yar mage, 'yar mage. Ana ɗauki ba daɗi a wannan katafaren fili na Dr. Mamman Shata, babban iya tiyata da ke jihar Katsina. Alhaji Manar Ɗan Galadima daga ɓangaren kudu, ciyaman kenan na Kudawa Wato 'Yar Mage shine dan wasan na Alhaji Manir Dan Galadima, da shi da Bahagon 'Yan Sanda na Alhaji Nasiru Wamboyi, shine ciyaman na ɓangaren Jamus a nan gidan damben jihar Katsina. Wannan ɗauki ba daɗi ga dai ta nan kamar dai da kuke gani tsakanin 'Yar Mage da Bahagon 'Yan Sanda. 'Yar Mage ya sace Bahagon 'Yan Sandan, amma Bahagon 'Yan Sandan idan sa abu da yake kamar dai da kuke gani. 'Yar Mage, bagon 'Yan Sanda, 'Yar Mage. 'Yar Mage, dogon naushi daga nesa, sakara. Bakon 'Yan Sanda, 'Yar Mage, jefa jefa mugun dambe, an dafa naushin ya gagara. 'Yar Mage, gema zirna kome shirin fada da mutanen Keti. 'Yar Mage, bagon 'Yan Sanda. To ga dai nan gudirin bagon 'Yan Sandan ya ce ma 'Yar Mage yana gudu, 'Yar Mage ya ce a bari a yi ta ta kare nan. Tun dare har ya ce mai yana gudu, sai an yi ta ta ƙare kamar dai da kuke gani.
Ya isa, ya isa, a bari haka, tsaya mana, saboda na uwar ka tsaya mana, kusa. Ka rabu da sunan uwarka, saboda na uwarka za su, ka rabu su ya sa ka mana. A ya isa, ya mana, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, shi kenan. Ku da ku kuɗi a wurin mutane, aka kuɗi a wurin mutane, ɗaya da ɗaya, aka
To an yi gardamar kisa, an ce 1-1. An yi gardamar kisa, ya ce ya bige shi, shi ma ya ce ya bige shi, amma ba a san inda aka yi kisan ba. Kowa ya ce ya bige kowa. Ya. Ta riga ta faɗa, shi kenan. Gobe za a yi ta ta ƙare, ₦100,000 tsakanin shi 'Yar Magen da Bahagon 'Yan Sanda, sai ta faɗi.
Wani ba za ka yi irin aikin da kake da nawa gina zai fatin mai haura wayo Allah na tun da tun abu da ya fari. La ilaha illallah. Wani kai na tunde tunde ya Allah, wai Allah, wai. A wannan ba kisa, ni ba sakare ba ne, 20,000 wasa ce. Uban ku ya ca kula da uwan shi ruwa kan kura ba kun dan ba ku saka shi a buga kan kura ba. Uban wa zai ba da kuɗin shi wannan iskancin ka zo ka wasaro yawa to ko kai fa eh a ba wata kashi ya mutum da yawa bari tsalle ka mutum zai shiga ruwa. Wani Allah na da da bannan wai sango tunde na nasa da kuma ka kallo magana ya faɗi tunde ya gudu kula uban nan sangon da gudu dai shiga tunde. Wani Allah na da wai tunde kawai yaƙi za a yi ka ɗauke rigimar nawa gina wannan sango. Wai Allah dai shiga tunde kula uban nan kai bari gudu kuma ka shiga an je kwana ka kai mu je nan ne. Wani kenan dogon Isa ka shirya, babu wani tana ka shirya wala hawa ne za a yi kawai ya faɗi da gangan kan mu ba. Wai Allah, wai wai Allah, da nan nan subhanallah. Ha, daga ranar nan da idan Allah ya kai mu dawaki za su sauka. Ha, wani kenan aka ce Bahagon Yar Mage wai gema da shi da Bahagon Abba Sarki ba ta faɗi ba. To ranar Asabar sai ta faɗi. Jibi idan Allah ya kai mu ₦100,000 za a yi kai wannan tun da ni ne. To shi kenan, ya isa.